Shi president ya faɗa, ya ce kowa ya je sai form. Ni na so nawa.
A yanzu ka sai
Na so, yana nan gashi a cikin wayata, kuma za a kawo shi anjima.
An gama, ka sai
An gama, ya ce kowa ya je sai form, ba wani waye waye, ba wani waye.
Ba automatic.
A ba wani automatic ticket. Ka je, in sulhu bai yiwu ba, a je a yi takara ƙato bayan ƙato. Kuma da haka na fara shigowa na, sai aka ce ya fi ni ɗaurin gindi, a karya ni a ban mai. Ba demokuraɗiyya ba ce. Amma in aka bari jama'a suka fito suka yi zaɓe, suka zaɓi abin da suke so, to sai wani ma ya ci arzikin wannan ɗan takarar, a zaɓi wani ɗan takarar domin wannan. Shi adalci ai shi Allah ya gina, yake cewa kowa ya adalci. In yi wa shi Gwamna Abba murna da fatan alheri na shigowarsa wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka. Mu muka roƙo shi kuma Allah ya ansa.
Kun roƙo shi.
Mu muka roƙo shi saboda mun ga amfanin shi, mun ga ci gaban da yake kawo.
Kana da kyakkyawar alaƙa da shi.
Muna son gwamnatin tarayya ta haɗa kai da Kano, ba wai mu Kano muna nan ɓangaren ba, ita kuma tana nan ɓangare, a'a, haɗu guri ɗaya. Kuma abubuwa ga yadda suka zo suka kasance, aka yi mun maƙarƙashiya, aka raba ni da wannan kujera ba tare da sanin shi shugaban ƙasa mai ake nufi ba. Shi yayi ne da kyakkyawan niyya, tunda an zo an ce Kano ta Arewa lodi ya mata yawa, masu mukamai sun yawa, Kano ta Tsakiya ne ba kowa, shi sa aka faɗi zaɓe. To duk ɗan siyasa da ya an zo da magana faɗuwa, zai ƙoƙari ya ga an gyara don zaɓen gaba. To da haka aka yaudare shi. Ni kuma ana tunanin kamar wai wata buƙata nake da ita wacce ta yi karo da wasu ta wasu mutane. To Allah ya ba da dama, to za mu kula da mutane, yara wajen karatunsu, marasa lafiya wajen kula da lafiyarsu, manoma wajen kula da nomansu, duk gashi nan dai.
Abubuwa.
Abubuwa da koyon sana'a, in ka gama sana'a ka a baka jari. To a lokacin shi ya samu dama, shi ɗan takarar yanzu, sanatan yanzu, ya samu damar da ya yi takara da guguwa ta zo ta Buhari, ya samu ya haye. Da aka zo bayan ya gama wannan tenure ɗin, aka zo 19, muka sake fitowa, aka sake buga gwagwarmaya. Shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kira ni, ya roƙe ni arziki, ya ce a ban masa don a samu haɗin kai, kuma aka ban masa, ya zo ya sake ci. Da aka zo 2003, damar ta gwamna ce, shi Ganduje, don ya gama tenure ɗinsa ta gwamna. Na ce in zai takara ba zan ba, in kuma ba zai takara ba ni zan yi. Sai ya ce a zai yi. Sai ya ce to ka ɗauke ni DG ɗinka, zan maka aiki. To ya je so fom ya komai. Su kuma akwai wasu G7, su suka je suka kafa ƙungiya da shi sanatan yanzu, suka yi ta gwagwarmaya cewa ba su yadda ba, kaza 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 kaza. A ƙarshe dai abin da aka yi, shi chairman na party na wannan lokaci na ƙasa ya kira shi tsohon Gwamna Ganduje, ya ce ya zaɓa tsakanin gwamna da sanatan Kano ta Arewa, bayan ya yanki fom fa, har mun haɗe shi a wajen screening. To bayan da zai yi, dole ya yi da gwamna, ya yadda sanatan Kano ta Arewa, ya ɗauki gwamna. Shine aka ba shi Excellency Gawuna ya takara. Shi kuma da ya haɗo wannan kitimurmurar, ya ɗauki takarar sanata, wanda kuma shine haƙƙi ake fama da shi har yanzu. To gaskiya tsakani da Allah, a yanda na san tsarin gwamnati, na san kuma mulki a yanda yake, tunda na yi gwamnan nan na Kano a matsayin riƙo lokacin da Malam Shekarau yake tafiya a aikin umra da azumi. Sai ya ban mun Kano wata ɗaya, kuma ba a taɓa samu na da wata matsala ba. A harkar ruwa na yi bakin ƙoƙari na, mutane da suke Kano sun san ko ina ruwa ya samu.
Ai yace yana bacci da ido biyu ko?
Yawwa, shi sa ake cewa da ni ruwa baba. To duk wannan abubuwa su aka tattara, aka tattara, aka yi ta siyasar nan, har shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya zo, muka yi ta fafutuka, aka kafa ACN, APC ta haɗaka, ya ba namu shekara 8, Muhammadu Buhari, su suka ba da mataimaki. Sannan shi kuma ya zo ya nema, Allah ya bashi inda yake a kai yanzu. Ganin haka ya ɗauko ni ba tare da shawara da kowa ba, ya bani minista wanda na state na raya karkara da gida da birane. A mun yi bakin ƙoƙarinmu a wannan lokaci. Wannan ta sa na ji ban ji daɗi ba, duk da amana da ke tsakaninmu. Ba wani abu da ya zo ya gitta wanda za a ce, dan akwai wanda ma ya tambaye ni wai akwai wata 'yan matsala ne tsakani a Kano. Na ce wallahi ba wani, ba ni ba da wata matsala, saboda ni ban san da wanda nake rigima ba a wannan lokaci. Amma da abin ya faru sai na riƙa haɗa abubuwa, yadda na haɗa abubuwa guda huɗu na gane cewa ga inda magana ta fito. To wannan ta sa na ce to shikenan, tunda mu 'yan siyasa ne, bari mu koma mu ci gaba da siyasa.
To, a dawo gida.
A dawo gida. Aka dawo muka yi defense game, abinda ake cewa defense game, ka tare gida kan bal ɗin ta ci. Haka aka zo aka yi, muka faro daga Gwarzo, muka taho duk siyasar da ake yi daga zone ɗinmu na Kano North, haka muka yi ta yi. To da wannan dama ta zo yanzu, mutane suka ga abin da aka yi, suka tausaya, sai suka ce, ah, to tunda a wajen Allah ake nema, mu za mu zo mu yi abin da za mu yi, ba da gudunmuwa da Allah da Annabi, kakka ba da mu, kakka ba mu kunya, ka daure ka fito.
Ka fito.
Eh, ya ce to ai ni dama jama'a nake wa. Gwamna ne dai, in kun ce in zo in yi, ba zan ce ina so ba, saboda na taɓa yi, ba wani abu ne sabo a in dai gwamnan Kano ne, ba dan daɗi ake yin shi ba. Saboda ai mutane ko masoya ne suka yi maka yawa sai ka ji ba daɗi. Haka makiya suka, to duk Kano ta tanaje su. In ana son ka sai an kaman a haukata ka. In kun ba a son ka nan ma sai an kaman a haukata ka. Saboda yawa, inda wata jiha ce karama to da sauƙi.
Da sauƙi.
Amma Kano ta tanaji komai. Na yi harkar ruwan nan, da yin sallah asuba nake fita, ba zan dawo ba har kusan yamma ina gindin inda ake ba da ruwan.
Ba da ruwa.
Haka kuma na fita da duk zai zagaye duk gidajen ruwa, muna da gidajen ruwa 16 a wannan lokacin, duk sai da zagaya su. Saboda haka yasa aka samu ci gaba, aka samu nasara. Ni ba na cewa a je a yi, da kaina nake zuwa in ga abubuwa kuma in tsaya in yi su.
A to, Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, watakil ka ce an yi gwagwarmaya a baya sosai, musamman kan batun harkar takarkarin nan. Ba ka gani ko gwagwarmayar ta yanzu ba ta fita baya zafi ba ma kuwa? Tunda an ka kula a cikin takarkarin lokacin wanda yake kai ma nema yake, kuma yanzu yana kai, gwagwarmayar ba ta fi zafi ba, mai zafi a daidai wannan lokaci akan da ka shirya ko alal misali?
Ai ita siyasa kokowar kare ce. Kin san inda kin taɓa ganin kokowa ta karnuka?
Ina gani.
To sai ki ga babba ya kada ƙarami, ƙarami kuma sai kada Ba wani abun mamaki a ciki.
na babba.
A uwar da ta haifi yaro tana ganin girman shi ko mai tsawon shi?
Ina.
Ba ta gani. Yanda dai take ganin sa ɗin nan tun da, a haka take ganin shi, ko shugaban ƙasa ne, ba wani burge ta zai ba. Saboda haka duk wannan kujerun da na faɗa ya hau, shi wanda ake ganin babba ne, mu ne muka ɗora shi. Ga nan da ran Allah ya zo ya faɗa.
Wai ka san in alal misali aka zo ana buga chances na harkar cin zaɓe, kamar gwamna ne, sai a ce ai idan yana kai yana da kaso 40 na cin zaɓe, za a ce ragowar chances ɗin suna hannun 'yan gari. Ba ka ganin wanda yake kan mulki yana da wannan abin a ɗaure, damin sa a ɗaure kam, tokin yake nema ya zo ya ɗora alal misali?
Me Damin a ciki, Hajiya Salamatu, me damin?
Za a ce kana da gwamnati, kana da security, kana da kayan aiki, ji Sani Garka, Allah ji kasa.
Damin kuɗi ko da me? Ya aka yi ya aka yi Ya aka yi Buhari ya ci zaɓe?
da makamantansu. To.
Cewa yake fa a fito a jefa ƙuri'a, a tsare, a raka. To har wasu ma suka ƙara da cewa a buge. Idan an yi wannan, talakawa sun yarda da wannan, me damuwarka? Yanzu da kin je Gwarzo jiya, kin ga tarbar da aka yi mana da karɓar mu.
Mun gani a social media.
To da kin yarda cewa akwai abokan aiki ɗan gwagwarmaya wanda za su kasa, su tsare, su raka. To me damuwar mu? Ba magana ce ta kuɗi ba, mu'amala ita ce babba, ita ce a gaba.
Ba maganar.
Duk matsayin da na kai, ba wanda ban yi mu'amala da mutane ba, ba ma 'yan Kano ba, Ba ma 'yan Kano ba, ba 'yan ma arewacin Najeriya ba, Najeriya gaba ɗaya.
Ƙarfin gwamnati fa. Kai Ka san ƙarfin gwamnati wayan kana da gwamnati.
Ai ba magana ce ta ƙarfin gwamnati ba. Gwamnoni nawa aka kayar a baya?
Suna
kan mulkin sosai kuwa. Ai in dai ka samu yadda Allah, al'umma suka yarda da kai, to ai ka sayar, ka gama.
To amma a ka'ida idan ana zaɓe, ranka daɗe, sai na ga akwai 'yan majalisu da na ganka tare da su, akwai na Kaba da Gwarzo, ina ga da na Bagwai da Shanunu. To kuma su a ka'ida ma an da na samu labari bai kamata kana kai in takarkaru guda biyu suna nema a ganka wani ya jingina da kai ba. To su kuma me ya kawo?
Ai bari hana kowa ya zo ya tare da ni ba.
Ya sa To wani ai sun ɗauki layi.
Duk wanda ya ce yana tare da ni, zan masa addu'a, in mai fatan alheri kamar ni ma yanda nake wa kaina addu'a kuma mu jama'a suke mu.
Sun ɗauki layi kenan.
Ban hana kowa ya zo ya tare da ni. Duk wanda ya yarda ya ce zai zo mu tafi, ya zo mu tafi. Wani zai zo a ɓoye cikin dare, wani kuma akwai na ɓoye mana, wanda ba wanda ba sa sa a gansu.
Au, akwai na ɓoye ba da suke zuwa. Mutanen ɓoye kenan.
Ogan ɓoye.
Ogannin ɓoye, tunda suna da yawa.
Ogannin ɓoye. So gaskiya a tsarin da aka taho, mu'amala da taimakekeniya da muke yi wa mutane ita ce muka fifita. Ina da gidauniya foundation wacce ake kira ATM Gwarzo Foundation.
Foundation.
Mun yi littafi guda uku don mu faɗakar da matasa. Akwai wanda muka yi taimakekeniya a musulunci da al'ada. Mu da muke a yara, shekarunmu da yawa da suka tafi a baya, mun san abubuwan da a baya ake yi wajen mu'amala, wajen taimakawa al'umma. Idan mutum baya lafiya yana da gona, ba ma za a gaya mai ba, sai dai a je a nome mai ita. Idan jarin mutum ya karye, akan haɗa mai ajo, sai a tara mai kuɗi, sai ya koma harkar kasuwa. Ana ciyayya da magariba bayan an yi sallar isha, kowa zai ɗauko kwanon abincinsa ya zo, wanda ma ya zo wucewa za a ce bismillah. Amma yanzu an daina. Yawanci za ki ga a da a makaranta sai uba ya ɗinka ‘ya'yansa kayan makaranta, ya ɗinka na maƙota. Ba bambanci. Amma yanzu an daina. To shine muke so mu dawo da shi a gaba ɗaya zone ɗin. Yanzu mun buɗe vocational ta gwaji, wanda lokacin da ke cewa mun na fara, an yaye mutane, an yaye, an yaye. Yanzu in kika je Gwarzo, da kanikawa da masu gini da menene, wanda duk waɗannan shekarun baya lokacin ina chairman aka yi musu training, aka ba su kaya, yau sun zama masu gidan kai da iyali da komai. To yanzu a kan kaina na zo na buɗe ta, na ɗauki yara guda 100, ba kuma tare da cewa wannan ɗan wane bane, wannan ɗan wane bane, kawai ɗauka aka ake biyan su allowance na 5,000, wanda suke koyan sana'a. Yanzu duk sun fita koyan sana'a, nan da wata 2 za su gama training na wata 6, za kuma a sai kayan aiki a sallame su, sannan a sake ɗiban wasu. To a tsarinmu shine in dai hakan ta samu, da a ce an baka kifi, gara a koya maka yadda ake kama kifi, kai ma gobe sai ka koya wani. To za mu bi gaba ɗaya zone ɗin mu yi wannan vocational ɗin, mu buɗe foundation asusun su, mu zuba kuɗi masu yawa waɗanda za a riƙa taimakawa mutane. Akwai category na rayuwa wanda a sana'a ba a watsar da su.
Hawa hawa ne.
Kamar misali manoma, kamar misali 'yan fansho wanda suka yi aiki suka gama, kamar misali ɗalibai, kamar misali marasa lafiya maza da mata. Yanzu mun sha zuwa asibiti mu ga 5,000 ta gagara ga mara lafiya, ya mutu. Ina chairman na local government, na dawo daga Kano, sai na shiga asibiti, sai na ga duhu, ba wuta. Sai na ga an aje mota za a ɗauki wata mara lafiya, haihuwa ce. So tunda ba wuta, haihuwa ta zo da kaddama, sai an zo Kano. Sai na ce, "A me ya faru?" Sai aka ce ai ba mai a inji, ba za a iya tayarwa a yi mata CS ba. Sai ce ba mai? Aka ce eh. Ina man da ake? Aka ce ai ba mai. Sai ce to a je a kawo duro biyu. Aka kawo duro biyu, aka zuba a cikin inji, aka tayar, aka je aka yi mata CS, ta warke, ta haihu lafiya. Sai na ce to duk sati a kawo duro. Wannan oda ce daga gare ni, chairman na local government, duk sati. Kuma na zo ne musu banɗakuna, na je ne musu borehole, aka ɗaga tankuna, ya zama akwai ruwa a asibitin kowane lokaci. Kuma na ɗebi 'yan shara Casual wanda suke share ga abin da ƙazanta da menene duk ya damu asibiti. Asibitin nan kuma na gwamnatin jiha ne, amma tun da ni ne chairman, ya haƙi na kaina. Haka kuma babban mota ta taɓa towa, irin masu ansar rabanu ɗin nan, masu jan ƙusa. Sai suka ja ƙusa, sai suka fasa musu tayoyi. Ni ina Kano fa ban sani ba, da na koma hannun da gaba ɗaya an rufe hanya, trailer ta fi 50.
Kamar zanga-zanga.
Eh, sun rufe garin, sun hana kowa wucewa. Na je na ce ku yi haƙuri, suka ce ai ba za su yi haƙuri ba. Na ce nawa ce taya? Aka ce 150,000. Na ce to na ɗau alƙawari in Allah da gobe ku je ofishin DPO kamar da ƙarfe 12 ku anshi kuɗin nan ku je ku sai taya. Ku ɗau wannan abun nan da na ɗauka da muhimmanci, ku buɗe musu hanya. Suka ce sun yarda. Aka buɗe hanya, kowa ya fita ya tafi. To duk wayannan aikace aikacen yanzu ba a yin su. Wasu an ce ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, ai haƙƙi yana kanka. Wata hanya da aka yi, sai aka tara mare-mari haka a gefen titi. Sai ɓarayi su zo da daddare, sai su tutturo mare-marin nan kan titi, sai su fashi. Sai aka zo aka gaya min, sai na je na ga haka. Sai na kira wani ana ji shi Alhaji Jinnu. Sai na ce nawa za ka fashe mare-marin nan ya zama burji? Ya ce ko nawa aka bashi. Na ce to ka fasa. Ya dinga fasa mare-marin. Aka zo aka sa tifa ta dinga ebe burjin nan. Gurin ya zamanto ba abin da zaka turo kai fashi. Da sai ka gama towa ka tun daga Sokoto ba a maka fashi ba sai ka zo Gwarzo. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwa abubuwa ne wanda haƙi ne na shugabanni. To shi yasa muke ganin Allah ya ba da dama, to za mu kula da mutane, yara wajen karatunsu, a marasa lafiya wajen kula da lafiyarsu, a manoma wajen kula da nomansu. Duk gashi nan dai.
Abubuwa.
Abubuwa da koyon sana'a, in ka gama sana'a ka a baka jari. Duk yawan mu ɗin nan da muke tunanin mun yawa, mun fi ƙarfin China ne? Da can kuma, Hajiya Salamatu, ba gidan da ba a sana'a. Abincin sayarwa ne, menene, ɗinki ne, kuli-kuli ne, ba gidan da ba a sana'a mu dai a ƙauye. Har a cewa ake a kai alakoro, alakoro kasuwa kenan.
A kai wani gidan.
Yau makota sai su kawo kwano a zuba musu, ma da suke yi sai su zubo irin nasu. Haka ake ta yin rayuwa. Amma yanzu wai mutum sai ya rufe ƙofa daga shi sai 'ya'yansa. To dole a shiga matsala ta rayuwa. In kai engaging mutane, musamman matasa. Yanzu jiya da muka fita, abin da ya sa na hawaye zuban mu.
Zagayen da kuka yi.
Zagayen da muka yi. Saboda ƙarfin da matasa suke da shi, ga nan suna zubar da shi ƙarfin a banza.
Me suke yi da shi, Your Excellency?
In kika ga yadda ake kiɗa ake rawa, wanda shekarun ka tura ba zai iya ba. To saboda haka su yanzu suke buƙatar a amfani da wannan energy ɗin a samu biyan buƙata. To wannan shine dai kaɗan daga cikin abubuwan harkar ilimi, harkar ruwan sha, harkar wutar lantarki. A waye gari ba mu da wuta.
A wannan yankin.
Ko ina ma, duk Najeriya ba wuta yanzu. Kuma ga wuta, hanyar samun wuta kala-kala. Akwai hydro ta ruwa, akwai solar, ga kuma thermal ta gas. Duk hanyoyi ne na samun wutar lantarki. Kuma inda wutan nan za a samu sana'a. Inda sana'a za ka ɗauna ka sayar, kai ma ka je ka sono wani. Amma an waye gari kai baka da abin sayarwa. An ce ranar da baka da shi, mai baka bai da shi. Ranar da kai da ɓarawo ai shawarar ku ɗaya. Kai baka da abin sayarwa ko ƙwaya ɗaya. Shi yasa nake noma, kuma na noman nan nake sa mutanen ƙauyen duk satar da za a yi ba mun sata a gona, saboda mutanen da ake aikin da su 'yan garin ne.
Ba a ɗauko wasu na waje.
Ba a ɗauko wasu na waje. Kuma ya PA ɗina ya ce me zai hana a riƙa sa feshi? Na ce a in an sa feshi to waɗannan da suke ta yawo da fatanya me za su ci? Gara su duka su noma a basu su a gurin an taimake su.
Haka.
Saboda haka haka abubuwan suke, dole sai mun oriented ɗin mutane, musamman matasa, sai an tarbiyyar da su na yadda rayuwa za ta zama abin. Ni tun ina ƙarami ban taɓa zama haka ba. Akwai adashi da ake a da da asusu. Shigowa ta garin nan na farko, maulidi na zo, irin maulidin nan da ake na Ƙadiriya.
Na Ƙadiriya.
Ni na tara kuɗi na ₦6 daga ciyawa zuwa abubuwa dai haka na riƙa tara su, da su na taho Kano a gwangware, irin babban motar nan ta katako. Da an ka taho daga Gwarzo ba hanya ba kwalta zuwa Kano, sai ka yini ana tafiya. To saboda haka muna kira ga matasa su zauna su san yadda za su yi su inganta rayuwarsu. Bature ya ce "Time waits for nobody." Ko ba haka ba? Lokaci baya jira.
To, Injiniya Tijjani Muhammad Gwarzo, wataƙil siyasar Kano ta Arewa tun kafin mai girma gwamnan jihar Kano, ko ka ga amma ka faɗa akan ayyukan da kake so kake ko mai
Shi ne abubuwan duk ga suna faɗa, amma wani ya shigo kuma ta dalilin ki.
To shi ke siyasar Kano ta Arewa tana ɗaya daga cikin siyasar da ake ganin takan yi naso ta taho har cikin ƙwaryar birnin Kano, ga ta kuma ta yi na son ta taho. Tun kafin gwamna Injiniya Abba Kabir ya shigo ta ake cewa akwai rikici a siyasar Kano ta Arewa, idan ka shigo, idan ba a ba wannan ɓangare ba, wannan ɓangare za su taka bakin faranti, idan ba a ba wancan ba wancan. Ya kake ji da irin wannan? Kullum ana ganin siyasar Kano ta Arewa ta fi ɗaukar ɗumi da zafi, saboda wanda yake kai shi ne lamba na biyar a Najeriya, ana ganin har take na so ta taho mana mu ma cikin gari gaba ɗaya, ta zo ta ana tsorata shi kansa gwamna da wannan siyasar. Alal misali, ko kwantar da hankali ya kai mutane kan abin da yake gaban ku yanzu kan batun takarar da za a zo a buga gwagwarmaya.
To an bu siyasar mu, kowa ya san ra'ayinta. Tunda muka yadda APC muke, ita muke yi. Duk zaɓen da ake yi ba ma faɗuwa. Muna cin local government ɗinmu, muna cin zone ɗinmu, muna ɗauko ƙuri'u.
Wai zafin adawar da kuke ake fama ta yi na so ta taho
Ai dama ita siyasa ai haka ta gada. Ai ita abin da ake cewa mu'amalat da kuma gwagwarmaya, to ai ba a yin ta haka kawai. Ai ko addinin Musulunci an ce ka je ka koyi kokowa da duk abin da za ka yi physical, wanda za in yaƙi ya taso za ka iya fita ka yi. Ko ba haka ba? To saboda haka siyasar ma haka ta gada, jani in jaka, jani in jaka, wanda kuma Allah zai ba sai ya baki. So ai duk yadda muka kai ga adawar siyasa, ai ba ma faɗuwa.
Ana tsallakewa.
Ana tsallakewa, ra'ayin jama'a dai shi ake bi. To saboda haka gishiri ne na abin nan na siyasa ita gwagwarmaya.
To wannan yanki naka na Kano ta Arewa, wataƙila akwai abubuwan da suka ja hankalinka da kake kishirwa in Allah ya baka za ka yi, duk da ka karanta waɗannan abubuwa. Na tabbata kada kake ƙasa akwai abubuwan da kake hangowa wanda su suna gani a can ɓangaren duk abin da ake nema a Kano ta Arewa wannan an yi shi, an ba da kyautar kaza, an yi abubuwa da dama, ana ta faɗa ana cewa ana a Kano ta Arewa wannan. Amma tabbata kai da kake ƙasa, kayi da kake kai ciyaman har karo uku, kayi kaza, kayi kaza, akwai wani abu da kake ke baka cin tuwa ƙwarya, kake cewa ko da Allah ya kujerar nan da shi zaka fara, zaka karya, da ake kawo maka koke koken sa, alal misali, wanda waɗannan abubuwan da ka zayyano?
Ai arzikin Arewa ma ba wai Kano ta Arewa ba, arzikin Arewa gaba ɗaya ba a fetur yake ba.
A me yake?
A harkar rayuwa ta yau da kullum. Akwai tsaro da za ka ɗau kayanka ka tafi sana'a, ka je ka sayar ka dawo.
Kana buƙatar sa.
Kana buƙatar sa. Hanyar ka ya zamanto mai kyau ce. Yanzu wannan hanyar da aka bayar daga Kabuga zuwa Dayi, da hanyar mu lafiya ne, sai ka gama hirarka a nan da daddare ka tafi Gwarzo cikin salama. Amma yanzu an lalata mana hanya. Yau shekara 5 da fara aikin nan ba a gama shi ba.
Ita titi?
Kuma labarin da muke samu da an cinye kuɗin nan.
Titi ne ko kuma hanyar fidara ce?
Gashi nan titi ne. A titi sosai, kwalta. An fitar da kuɗin, an ma rasa inda kuɗin suke.
Shi ma kuma yana barazana da tsaro da
Saboda haka wannan yakan kawo matsala wajen haɗari da kuma tsada abubuwa.
tsaro.
So muna buƙatar hanya. Sai kuma rail, hanyar jirgin ƙasa.
Ok, kuma ana da buƙatar ta anan.
Eh, ba lallai a zone ɗin ba, wanda za ta zo ta gita ta tafi kudu, ta tafi ina ne. In ka ɗau kayanka ka je ka kai kudu ka sayo, ka sayo kuma irin na can ka kawo. Ai da can haka ake yi. Mu nan mu ɗauki amfanin gona da dabbobi mu kai kudu. Mu kuma can mu sayo goro da katako da garin kwaki mu kawo arewa. Duk akan rail ake yi. Daga baya ne a rail ɗin da hanyoyi suka samu, aka koma kan hanyoyi. Saboda haka duk wayannan da kuma wutar lantarkin nan, ita ma sai an inganta ta. Yanzu misali lokacin Rimi, Allah ji kansa, REB yayi.
Rural
Rural Electrification Board.
Board ne ko?
Kamar yanzu a Gwarzo muna da ita, ana tada ita ƙarfe 6 a kashi 12.
Ita wutar?
Wutar ba, janareta da aka sassa, sai a ɗan bata, na san suna da shi a Bichi da shi da sauransu. Sai a tada ita ƙarfe 6 a kashi 12. Mutane za su ɗan yin harkokinsu na shan ruwa mai sanyi, na harkokin ganin haske da karatu da abubuwa makamancin. To yanzu duk wannan babu fa, kowa ta kan shi ke. So yanzu idan muka zo muka buɗe gona ta sola wacce za ta iya ba da 1 megawatt kawai.
A yankin?
A yankin, a'a, kowace local government.
Ok, kowace
Kowace local government ka yi 1 megawatt kawai, kana da satin wayannan kuɗin duk da ake kashewa a bawa ne a amfanin wannan, ai kaza a bawa ne kaza kaza, wallahi za su iya wannan aiki.
Kowa ya amfana.
Kowa ya amfana. Inda wutar lantarki fa za a samu ci gaba sosai. Yanzu dam dam ɗinmu duk ga su nan akan hanya sun cike, wa yake tunanin su? Wanda yanzu akwai individual da zaki tafi hanyar Gwarzo yanzu, akwai wanda ya zo diye da ni ya bi abu da yake irrigation, noman rani. Motoci ne suke towa su ɗau su lodi su tafi Lagos. Sai ki tadda yara mata masu tsinkar tumatir sun fi su 500. Saboda haka sai ka an engagement na mutane sun shigo cikin harkar, musamman matasa, ka nemo musu abin yi, to sannan za a samu sauƙi. Ko su mata ma ai suna da sana'a, ba sa zama haka. So sai a ba su jari kuma a bibi a musu a bibiya, ba ka ba mutum jari kawai ya kashe ba shikenan. Ga wani tsari nan da wasu suka zo da shi da ake cewa babbar gona. Mun taho nan daga hanyar Kutama, mun je wata ta'aziyya, mun dawo, muka tadda su suna meeting, jari suke bayarwa. Idan damuna za ta kama kamar yanzu, sai su ba da jari, ka je kai noman ka, kai komai, amma za ka dawo da amfani da kaka a farashin kaka. So sai su ta tattarawa suna rufewa. Can in damuna ta zo, amfanin ya ɗaga, sai su sayar, sai su ɗibi wanda za su ba da jari kuma su ci riba. Muna da hanyoyi da yawa na taimako wanda al'umma za su amfana.
na wanda al'umma za su Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, tsohon minista, idan muka duba mu dan dawo jihar Kano, a kayi aiki da Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, kayi da Kwankwaso, ka san Ganduje da makamantansu. Jam'iyyar ADC yanzu a jihar Kano, ka ga yadda ake ta sabata juyarta, APC, ADC, wannan ya tsallaka, wannan ya sabata juyarta. Ka fito a takara a lokacin mai mawuyacin halin da ake gani akwai jam'iyya mai ƙarfi ta ADC, wanda su ma an taka kuma suna ta fitowa. Bayan nan cikin jam'iyyar ka ta APC gashi kuna ta fama da gwagwarmaya ma junanku. Ya kake wani ƙalubale a tattare da kai? Ka san da karamar jam'iyya take wani lokacin a ɗauko ta ta zo abubuwa da makamantansu. Ya kake kai wani ƙalubale take gaban ka, alal misali su sabuwar jam'iyya Kwankwaso can ya ɗauko da jama'a sa, shi ma fin nashi 'yan takarar, a daidai lokacin da shi kansa mai gida gwamnan Kano ya tsallaka Gawuna, shi ma haka dai abun gashi nan dai jihar Kano kenan. Ya kaji baka ji jiya bata samu ba?
Abin da na ji, ni siyasa nake. Har yanzu ban ga wani abu da zai gigita ni ba. Bari ma amfani da wannan yi wa shi gwamna Abba murna da fatan alheri na shigowarsa wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka.
Kwankwaso ya yi
Mu muka roƙo shi kuma Allah ya ansa.
Kun roƙo shi?
Mu muka roƙo shi saboda mun ga amfanin shi. Mun ga ci gaban da yake kawo.
Kana da kyakkyawar alaƙa da shi.
Muna son gwamnatin tarayya ta haɗa kai da Kano. Ba wai mu Kano muna nan ɓangaren ba, ita kuma tana nan ɓangare. A'a, haɗu guri ɗaya don ci gaban ya zama bai ɗaya. Yasa muka yi ta addu'a, Allah kuma ya anshi addu'ar mu ya kawo mana shi. Kuma saitin da muke so mu hau, gashi Allah ya hau, ya saita shi. Shine tunda mataimakinsa bai biyo ba, sai muka ce to a ba ga wani mataimakin shi ma mai ƙwari.
Shi ba an sha bai ai.
Eh to, ai Allah ya tabbatar masa shi Murtala Sule Garo shine deputy gwamnan mun. Allah da nan gaba kaɗan za a rantsar da shi. Saboda haka na san team ɗin ya haɗu a sama kenan. Sai mu dawo sanatoci kuma. In na samu wannan damar, arewa ta zo insha Allah. Kudu na san waye zai zo Allah da haka, kuma tsakiya.
Duk ka san ko ina.
Ina fatan wanda za su zo ɗin, wanda muke sa ran su zo ɗin, su ne za su zo. Kuma in dai Allah ya kawo su, to za ki ga team ɗin ya haɗu. Sai kuma 'yan majalisar tarayya, su ma muna nan muna kallon su, muna yi musu addu'a. Wanda Allah ya ba shi sa shi president ya faɗa, ya ce kowa ya je sai form. Ni na so nawa.
A yanzu ka sai
Na so, yana nan gashi a cikin wayata, kuma za a kawo shi anjima.
An gama, ka sai Ɗinka.
An gama. Ya ce kowa ya je sai form, ba wani waye waye, ba wani waye.
Ba automatic ticket.
Ba Ba wani automatic ticket. Ka je, in sulhu bai yiwu ba, a je a yi takara ƙato bayan ƙato. Kuma da haka na fara shigowa.